Na rantse da Allah, yarinyar nan abin da take gaya min shine bata wuce sati 2 ba da zuwa gidansa a matsayin mata, sai yake ce mata to ka'idarsa shi matar da suka rabu da ita ma wannan ka'idar da zai ambata mata shi ya raba su. Shine shi fa gaskiyar magana ba mace ɗaya ba ne take isa shi, yana kawo ƴan mata da wadi da cikin gidan shi ƙarara ƙarara. Ta ce, "Me kace, akramaka Allah?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ta ce, "Malam, na gagara fahimtar magana, me kake nufi?" Ya ce, "Abin da kika ji shi nake nufi." Ta ce, "Gaskiyar magana ba zan iya ba. Wallahi tallahi, Allah shine shaida ƙwaya ɗaya tilo, wannan bawan Allah bai fasa abin da ya niyya ba, ya ci gaba da kawo 'yan mata gidan." Kai, in taƙaita muku, yarinyar nan tana gaya mun har daga ƙarshe ya koya mata wata ɗabi'a, shine ɗabi'ar lesbian, maɗugo. Idan ƙawayenta suka zo ziyara, ita sai ta yi maɗigo da su, kuma sai ta buga mashi waya, shi kuma ya zo ya zina da su a gida. Sanda suka yi nisa a haka, a farko ku lura ta yi ƙoƙarin ta rejecting, ta nuna ba ta so, amma daga ƙarshe sha kanta. Ta ce sanda suka yi nisa wata da watanni a haka, kusan wata 8, ta ji ina ba za ta iya ba, har yanzu da sauran imani a zuciyarta. Ta nemi kawai tun da abin nan shi ba zai bari bai sallame ta. To a garin ya ƙi sallamar ta ne, shine ita kuma ta buga min waya take neman fatawa. Ina gaya muku wannan maganan, wallahi tallahi, true life story, ba magana ce ta wasa ba. Na kawo wannan ne don ku gane yanzu iskanci da shegantaka ba wai ɗin iska a gari ko wanda muke gani a TikTok ko wanda muke gani a social media ba, no, yanzu ya kai hatta a cikin ustazai ana samun irin waɗannan.